Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin waiwaye a cikin sallah. Mutum yana yin sallah sai ya waiwaya ya ga yana duban kudu ko yana duban arewa. Kamar yadda muka sani, a sallah ba a son waiwaye ko wani motsa-motsa ko soshe-soshe, saboda babu natsuwa a ciki, ko ita kuma natsuwa ana nuna cewa farilla ne a cikin sallah. Saboda haka duk wanda ya ga yana waiwaye, ga abin da shi Abdulgani Annabulisi yake faɗa a cikin fassarar wannan mafarki na waiwaye a cikin sallah, a cikin juz'i na farko a Ta'diru, mujalladi na farko kenan, shafi na 45, a cikin harfu ta'i, babi da yake magana a kanta. Ya ce duk wanda ya ga yana waiwaye a cikin sallah, haƙiƙa yana nuna cewa ya yanke dukkan al'amuransa ya koma kan duniya. Ma'ana kamar mutum ya kwashe kayansa ne a cikin al'amuran lahira da ni'imarta, kawai ya riga ya koma son rai na zuciyarsa, yana neman duniya kawai. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.